Ni abin da nake gani, kisan duk shawarar da zan baki shawara ce wadda za ta amfane ki. Shi fa namiji da ke ganin sa sai an ja masa aji. Amma ya za a yi kawai da haɗuwa da namiji kawai sai ya zo ya ce wai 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 dandanan ai biki? Kin ga bai kamata ba, ya kamata ki dan ja aji. Ke kin gani fa, shawarar da zan baki ma kawai ki nuna masa kin fasa, ki ce masa kin fasa don ki gane matsayin san da yake miki.
Haba ƙawata, ya zan yi? Kin san Hajiya tana son auren nan wallahi. Yanzu ya kike so aiki na?
Ni dai abin da nake baki shawara, kawai ki ce masa kin fasa. Ai kin kika ce masa kin fasa, wai ba kin fasa ba ne ba. Don ki dan ja ra'ayinsa ki gama shin ya matsayin san ki yake a cikin zuciyarsa. Haka ya kamata ki ƙawata. Kin san ba zan baki shawarar da za ta cutar da ke ba.
To shi kenan, za mu magana. Za mu magana, kar ki damu.
Sai ki shiga cikin damuwa. Tunda kin san dai Hajiya tana son auren nan. Ki ce ki rasa dai abin da ke miki daɗi. To ya zaki, me zaki zaɓa daga ciki? Maganar ƙawarki ko maganar mahaifiyarki? Kin soma tunani, kina tunani. Ɗan kalli kyamara kaɗan ki yi tunani. Ki ɗan yi jim ki sunkuyar da kanki. Da soki.
Daɗi na da duniya. Wataran a sha zuma, wataran a sha maɗaci.
To shikenan ƙawata. Na gode da shawarar da kika bani. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Wataran a sha zuma, sannan wataran a sha maɗaci.
Insha Allah.
Wayo duniya.
Kina tunanin waccan magana da waccan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo na da saurari. Ku ƙara haƙuri akan tsaiko da aka samu na shirin Daɗina da Duniyan nan. Ku ƙara haƙuri, zai zo muku nan da sati mai zuwa insha Allah.